Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna tujjara humul fujjar", lallai 'yan kasuwa su ne mutanen banza. Ƙola sai ya ce, "Ƙila ya Rasulallah", suka ce, "Ya kai manzon Allah, a walaisa qad ahallallahu al, shin Allah ba ya halarta kasuwanci ba?" Ƙola bala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Haka ne, walakinnahum, sai dai su, yuhaddithuna, suna ba da labari, wa yakdhibuna, su yi ƙarya, wa yahlifuna, su rantse, wa ya'thamuna, su samu zunubi." Ma'ana, wannan hadisin yana nuna mana duk wani ɗan kasuwa da zai baje kolinsa, ya baje kasuwancinsa, ya dinga rantsuwa yana faɗin abin da ba shi ba ne, to haƙiƙa Allah zai ɗeba albarkar kasuwancinsa. Wannan mutum mutumin banza ne. Ya dinga rantsuwa, "Wallahi kaza na siya, wallahi idan na saida maka kaza ban ci riba kaza ba, wallahi na sai abuna dubu kaza," kuma alhalin ƙarya yake. Ya ku yan uwana, mu tsai da gaskiya akan kasuwancinmu. In har muna kasuwanci, a siya ko ka a siya, mu albarkan muke nema. Mu faɗi iya abin da ya zama na gaskiya ne, kar mu yi ƙarya, mu yi ta rantsuwa. Allah zai ɗeba albarkar kasuwanci. Allah ya sa mu kasance masu faɗin.